Sai na ji cewa shin na mamata ta rasu ina JSS 2. Sai na ji kaman kai, anya shin zan ci gaba da rayuwa a duniya? Sai na ji yaya haka, da yake dama mahaifina ya rasu ne tun ina karama, ina firamare 1. Sunana Falmata Muktari, an haife ni ne a cikin garin Maiduguri. An kai ni makaranta shekaran 2005, wato 2005, a nan Borno Special School for the Blind a nan Maiduguri, a anguwa da ake kiran shi Marganari. So na zo na gama primary and secondary school na 2018. Sai na zo na yi certificate College of Konduga, wanda lokacin an kawo shi cikin birnin Maiduguri saboda wayannan matsaloli da ta same mu, crisis da ta same mu a Maiduguri a baya. So an kawo shi, na zo na yi College of Business Management and Studies. Na zo na yi basic stenography na wata 9. Bayan na zo na gama 2019, sai na fara shirin neman admission a garin Bauchi. Na zo na samu 2020, na samu admission a garin Bauchi a jami'a da ake kira Abubakar Tatari Ali Polytechnic, Bauchi State. Na zo na samu a department da ake kiran shi mass communication, wato koyon aikin jarida. So na zo na tafi, na je na gama diploma a can. 2022 na dawo. Bayan na dawo kuma sai na zo na yi applying wani makaranta a Zaria da ake kira Hope for the Blind, wato makaranta ne na koyon kwamfuta. Sai na zo na tafi shi ma a 2023. Na je na yi wata 3 sai na dawo. Alhamdulillahi, na samu aiki a ƙarƙashin gwamnanmu mai albarka, Professor Babagana Umara Zulum. Alhamdulillahi, na samu aikin koyarwa, wato ina koyarwa ne a wannan makaranta da na gama a Borno Special School for the Blind, ina koyar da kwamfuta. Bayan haka ina ɗan yin sana'o'i wani lokaci da yake na iya kayan sana'a irin su liquid soap, Izal, Dettol, sabulu Cameroon soap da irin sabulanmu na mata na gyaran jiki. A gaskiya ni kam na taso ne da wannan yanayi, haka aka haife ni da shi kuma haka na taso da shi. Da ke na taso, alhamdulillah, na gode wa Allah, iyayenmu sun kula da mu sosai. So lokacin da na taso na ɗan fara wayo har aka kai ni makaranta, na gane cewa eh, ashe ina da wannan larura. To alhamdulillah, a wancan lokacin na gode wa iyayena da ba su bar ni a gida sun ce ai wannan tunda ba ta gani ba za ta iya yin komai. Duk abin da mai lafiya wanda yake gani zai iya yi, ko mace ko namiji, ni ma ina iya yin shi. A gaskiya ƙalubale da na fuskanta shine a farko lokacin da na je, da yake ba jiha na ba ne, jihan mutane ne, jihan wasu mutane ne, tunda ba gari na ba ne. Lokacin da na je sai nake jin wani iri, nake jin yaya zan iya rayuwa a wannan gari a lokacin da na fara zuwa Bauchi kenan. Sannan kafin in tafi ɗin ma, abin da na fuskanta babban ƙalubale a lokacin da mamata ta bar duniya. Wato na ji a wannan shi ma babban ƙalubale ne, na ji kaman ba zan iya sauran rayuwa ba. Sai na ji cewa shin na mamata ta rasu ina JSS 2. Sai na ji kaman kai, anya shin zan ci gaba da rayuwa a duniya? Sai na ji yaya haka, da yake dama mahaifina ya rasu ne tun ina karama, ina firamare 1 a lokacin. Eh, abin da ya taɓa samina wanda na ji daɗi wanda ba zan manta rayuwa ba shine ranar da na karɓi appointment, wato takarda na samun aiki. A wannan lokacin na ji daɗi sosai, na yi sujjada na gode wa Allah. Kiran da zan yi gare su, ni dai zan ce ilimi shine gishirin rayuwa. Don Allah su kawo 'ya'yansu su yi karatu. Idan sun yi karatun nan za su zo su yi alfahari da su.